Barkanmu da wannan lokaci da kasancewa da ku a wannan shiri namu na Muryar Kwankwasiya Najeriya Radio Online. Shirin da muke kawowa tattauna da jagororin tafiyar Kwankwasiya. A yau muna tare da Honorable AB Mahmud Barkun, wanda ake wa lakabi da Babu Mai Gonar Ƙofa, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya ƙaramar hukuma a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, kuma yanzu haka yana cikin memba na kwamitin yaƙin neman zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf da jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, har ma 'yan majalisun tarayya da na jihohi. Sunana Nazir Goron Dutse, haka nake kasancewa da ku. Nasiru Abdullahi da nake sada ni da ku kai tsaye. Kazalika muna tare da Abu Mujahid, shi ma yanzu haka muna tare da shi. Nazir Goron Dutse na faɗa shine sunana. Akwai YouTube channel da za a kalli wannan hira a Muryar Kwankwasiya, Muryar Kwankwasiya TV. Sannan akwai shafinmu na WhatsApp a 070653944 da shafinmu na Telegram da wato Twitter. Honorable, mune maka barka da shigowa wannan shiri namu na musamman.
Jama'a, assalamu alaikum.
To Honorable, ga ka, ba za mu ce wannan shine shigowarka na farko ba, tunda mun yi live da kai, masu sauraro sun kalle ka. Abin da ya sa ma za mu yi bidiyo live ɗin ne, muryar mu takan yi ƙasa saboda abun mu baya shigowa, wannan mun je kwamfuta mu tafi. Honorable, kai ka yi aiki zance da a Abuja, ka tattauna da mutane, ka rayu da su, musamman yare iri-iri, abin da ya saba Igbo, Yaraba, TV ga su nan. Honorable, a yanzu haka kogin yaƙin neman zaɓe a wannan ƙasa namu ya buga koge, ƙasa ta rikice, ta gigice, an yi hasashe wannan waye, wannan waye ne ba. Kana ɓangaren jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shine shugaban ƙasa da ake fata, kuma na san kai ne kai ma kake fata, kuma kana ɗaya daga cikin wanda zan ce kana wanda kake wa aikace-aikace a wasu jihohin Inyamurai ma. Ina jin kana ciyaman kwamiti ko kuma deputy kwamiti. Iya tafiyar take ciki a halin yanzu, kuma wani motsi ake, tunda yau kaga zaɓe ya wuce sauran kwana 39?
To, kamar dai da jama'a suke ta bibiya, masu bibiya a kafafen sadarwa suke gani, shi kansa tun daga sama jagoran kansa ba zaune yake ba. Kamar yau ɗin nan 16 ga watan nan na January da muke ciki, jagora yana Lafiya, taron arewa da tsakiya. To kuma kamar haka dai zagaye-zagaye din da yake yi, mu kuma ya kakkafa mu kwamiti-kwamiti, muna bin jihohi-jihohi, muna yaɗa manufofinsa da bunƙasa menene tafiyarsa, mai na alheri ke tare da ita, irin yadda kuma manufofinsa yake a blueprint ɗin da aka raba, aka ƙaddamar, da kuma yadda abin sha'awa za a kawo su sarakuna gargajiya, shugabannin jama'a na lardi sako da sako, shugabannin addinai na musulunci da na sauran addinin ma da ba musulunci ba, shugabanninsu duk za su kasance cikin gwamnati idan Allah ya kai mu muka yi nasara a cikin wannan zaɓe.
Eh to, Kwankwaso ne ƙirƙiri wannan zama, koko su yanki ne suka kirawo shi don su tattauna da shi game da harkar takara?
Kamar wannan Nasarawa da yake Lafiya, A tsari ne na kamfen da yake yi na kowane lardi sai an shiga.
Nasarawa Lafiya.
Kamar kaga ai jiya muna, shekaran jiya muna Kaduna, a Kaduna aka yi na jihohi bakwai ɗin nan na ƙasashen jihohin da suke arewa maso yamma. To haka shi ma ake yi na Lafiya a yau. To kuma haka da yake yi daga zai tafi har zuwa su Ibadan, zai tafi har zuwa su Enugu da sauransu. Kuma Port Harcourt ɗin ma da ni nake cikin kwamitin da suke zagaya kamar jiha Port Harcourt da aka bamu, to zai je Port Harcourt ɗin ma don inganta al'amuran na aikin wayar da kan jama'a da kuma faɗan manufofi don neman jama'a lokacin zaɓe ya zo. In Allah ya kai mu a wannan wata na February da zai kama, ya zama da Allah ya yarda NNPP aka zaɓa, Kwankwaso ne shugaban ƙasarmu da izinin Allah na gobe.
To honorable, akwai za mu ce kai ne wanda kana cikin wanda kake jagoranta jiha, wato ta Rivers State. Ya kake ganin tafiyarsa shi jagora?
Eh, kaga alhamdulillah ya samu karɓuwa a Rivers ɗin ma. Dan zuwan da muka yi, wancan zuwan da muka yi, jama'a sun ba da sha'awarsu, sun zo suna so menene Kwankwasiyar, menene NNPP ɗin, duk mun musu bayanai. In ka ga yadda ake bin mu da muka shiga cikin unguwoyin Hausawa nan da unguwoyin waɗanda ba na Hausawa ba, domin mun riga mun fito da sunayen waɗanda za mu je mu gani, da su wa za mu zauna har dare, har wajen ƙarfe 2n dare muna tarurruka da muna ta Gana da mutane, ana tattaunawa, ana sanin me manufar Kwankwaso, me alherin da zai kawo ƙasar mu Najeriya.
Kuna ta ganawa da Yanzu ka ɗauka jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Kana ganin wannan yankunan da ba Hausawa ba, wanda za ka su kuma ba Igbo ba, kana ganin zai iya musu abin da ya kamata?
Sosai ma kuwa, ai shi mutum ne mai adalci. Baka ga ya gwada a Kano ba? Yanzu Madobi kawai ya tsaya a alherinsa, ko Kwankwaso ya tsaya a alherin da ya yi? Ai jihar Kano gaba ɗaya kammala ta yi abubuwa. To kuma an ka ɗauko kundin tsarin da yake son ya aiwatar na Najeriya, blueprint kenan, ai za ka ga cewa ba iyakacin lardin Hausawa ko Fulani zai wa aiki ba. Najeriya gaba ɗaya haɗa ta, ba inda ba a taɓo ba, babu fannin da ba a taɓa ba, babu al'amarin da za a cusa mutane ci gaba da kishin ƙasarsu da ba a taɓo ba.
Eh, honorable, amma ya gaya muku irin tallan da za ku je, irin manufofinsa a wannan yankuna?
Ya gaya mana. Na farko shine abin da ake faɗa da turanci all inclusive government, cewa kowa sai ya shigo cikin tsarin gwamnatinsa, musamman manya-manyan mutane na ƙasa, shugabannin addini, shugabannin al'umma, shugabannin hukumomi da shauransu duka, duk za a haɗa da su a yi tsarin gwamnati kamar yadda ya yi CR, abin da ake kira CRC a Kano ɗin nan, to wancan PRCC.
PRCC.
Eh, to shine Presidential Campaign abin nan, wato committee.
Amalgamated, kamar haɗin kai.
Yawa, kamar Haɗin kan shugabanni don ciyar da laddi da sako da lungu gaba.
Eh, to ya kake ganin karɓar su, musamman na san kaje gurin sarakuna?
Ai abin sha'awa shine duk sarkin da ka gaya masa ga shi, ga tsarin da gwamnati za ta yi, za ta shigo da shi. Ka san daman sarakuna, misali sarakunan gargajiyar nan, an nuna su kawai sai dai a ce musu ubanni, uba ne su na ƙasa.
Uban ƙasa, ba a sa su a harkar gwamnati.
To, ba a sa su a harkar gwamnati. To shi wannan tsarin sa da su za a yi, da malamai da fastoci da waye duka, kowa duk lardin ka yadda kake da tsarin ku a lardin ku, za ku shigo a haɗa a baku kayan aiki ku yi aiki.
Ka ce gwamnatin al'umma yake so.
Gwamnatin al'umma Haka ita yake so ya kafa a Najeriya.
yake so ya kafa. To akwai wani abu da ka taɓa shiga a wannan jihohin da ka kai na Rabi'u Musa Kwankwaso ya burge ka kuma kake jin abin da daɗi?
Kamar alal misali, kaga tsarin sa na tura yaran nan karatu ƙasashen waje. To na gaya maka gaskiya, da ya fito da tsarin cewa kowace jiha za a ɗauki mutum hurhudu a kai su ƙasashen waje karatu, ba fa 'yan arewa ba kawai, ba 'yan jihar Kano ba, ba 'yan arewa kawai ba, duk jihohin nan Najeriya su 36 nan sai da aka ɗauko, har Abuja sai da aka ɗauko mutum hurhudu. Kuma tsari ne aka yi na tantancewa, ba wai dan ka san ni ko ya san ka ko ya san wane ya san wane ba, a'a, in ka cancanta a cikin tsarin da aka shimfiɗa, kundin tsarin da aka shimfiɗo, to shikenan ka ci jaraba, wannan za a saka a ciki. To wannan abu ya burge su, ya ba su daɗi, saboda sun ji labari 'ya'yan wane an ɗauke su, kuma ba su san Kwankwaso ba, ba su san ma waye shi ɗan kwamitin ba, kawai dai saboda sun cancanta an ɗauke su an sa su.
Wannan abun ya gaba ya gudanar da shi ne?
Guda ya an yi ta an ɗaɗɗebo sunayen an kawo kwamiti, kuma za su zauna su tantance su fidda waye za a tura. Don suna da labari ai.
Bacin nan, a matsayinka na tsohon ma'aikaci, za mu ce darakta da ka riƙe na ƙasa na wata ma'aikata wanda aka yi al'umma da yare daban-daban. A ɓangaren abokananka, na san baka ba za a rasa su Obi, su Chidinma ba, su wayewa. Eh, to ya kake ganin to ya kake ganin ya kake rayuwa da su?
So Chinwe, su waye, duk Ai daga a waya nan kwanaki a nan muka yi conference phone, wato Haɗakar waya.
Haɗakar waya.
Muka haɗakar waya da su da yawa daga Enugu da waɗansu suna Anambra, waɗansu suna Port Harcourt, waɗansu suna Imo. Nan suna mun tambayoyi akan Kwankwaso yaya yake, su fa sun san akwai abokan suna tambaya me dalilin su na son Kwankwaso. To waɗansu ba su da waɗansu dalilan, na ƙara musu, nake gaya musu, na kawo musu bayani tun daga kan tsarin ilimin yara, tsarin makaranta, tsarin asibiti, tsarin hanyoyi, tsarin ba da jari ga ɓangare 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 na tattalin arzikin jihar mu na Kano. Duk nake musu bayani, kowanne sai jinjina ya ce, "Yawwa, ka ba mu point da ƙwarin gwiwa da za mu yi wa jama'a bayani mu ma mu bunƙasa."
Ƙwarin gwiwa.
Kaga ta nan kafin ka ce sun samu, sai aka zo ana magana buɗe office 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 a lungu lungu da local government local government.
Su wannan da
Su waɗannan mutane da muka su Obi ne ai. Obi ne da shi da Ngozi Alako da su waye, duk waɗannan ne, waɗansu 'yan Imo ne, waɗansu waye ne, haka dai suna nan da yawa.
Kuma wannan sanadiyyar aikin da kai ne da su.
Sai na san su yawa, kuma suke da labarin ni Kwankwasiya nake yi, saboda haka suka bugo min da gaya musu ƙarin bayanin da za su shiga kamfen da shi.
To ka ɗauki abu ɗaya a cikin ƙudure-ƙuduren da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fitar.
Na.
Wani ƙudiri ya fitar wanda kai a karan kanka in ka ji.